Karatun yan duba-duban nan, don Allah ‘yan uwa a basu, shirka ba kyau. Ka san shi ita wannan matsalar ta daɗe. Abin da ya sa ba ta bayyana ba fili, rurrufe ta ake yi. Amma duk matsalolin da suka fito fili, to malamai suka masu rubdugu dandana a kawar da su. Kaga kwanaki an yi wani abu wai shi zobe ko wani zobe da suka riƙa sawa, zoben mallaka, ko kun manta? An yi wani zobe, kawai za ka ga mata ka kai baka saba ganta kawai da zobe ba, kawai sai ka ganta da zobe. Shi wannan zoben na shirka ne, siyarwa aka riƙa yi. Wai idan kina da wannan zoben, in kika murɗa shi, da abu ne kika ce mai gida yayi, zai yi. Eh, an yi wannan zoben ko ba a yi shi ba? An karɓi kuɗaɗen mata da yawa ta hanyar wannan zoben. To amma kuma a wofi, a banza man kare. To yanzu matsalan shine waɗannan 'yan duba-duban. Ita matsalar wannan duba-duban ko ta sha matsalar, ta sha tunanin duk mai tunani. Domin ka samu da yasa ne ce maka ta sha tunanin duk mai tunani, ba kowa zai mai da hankalin shi kan wannan zoben ba, ba kuma kowa zai yarda da abin ba. Amma wannan cewa a duba maka matar da zaka aura ɗin nan, to ina ga maka har ƴan uwa fa sai dai istighfari fa, har ƴan uwa fa sai dai istighfari fa, har ƴan uwa fa, na faɗa fa, har ƴan uwa sai dai istighfari. Wannan ne shi na ganin cewa sai a hankali fa, matarsa na nan tana mashi azaba, amma an ce arzikinsa yana hannunta. Yawwa, in ya rabu da ita za a samu matsala. Eh, ba ai an riga an samu matsala ai. Kai ka riga ka gama samun matsala. Shi wanda ya baka wannan karatun wofin, shi yana shan daɗin sa. Allah ka iya mana da iyawarka. Allah ka raba mu da shirka. Allah ka ba mu ikon bauta maka yadda ya kamata. Ƴan uwa a dage, ƴan uwa a dage, a je a nemi kuɗi ka sarika, a shiga kasuwanci ka sarika, a shiga siyasa kamar ba gobe. Ina ga maku, siyasan nan kasuwa ce, ba aikin Allah ba ce. Ku ji da kyau, siyasan nan kasuwa ce. Babu wata jam'iyyar Allah ko jam'iyyar manzon Allah. Ka fahimci karatun? Babu wata jam'iyyar Allah ko jam'iyyar manzon Allah ko jam'iyyar sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Babu wata jam'iyya ta musulunci a yanzu dai wannan ƙasar tamu, babu. Duk jam'iyyu na menene? Na siyasa ne, na neman abinci ne. In ka ganin za ta daɗe, sai ka canza. Ka gane ai? Idan ka taho ka taho kaga kan ba za ta bule ba, to sai ka sake layi. Idan kana so ka yi tenuwa biyu kuma kaga can ba ta yiwa, sai ka koma can dan ka samu ka zarce. Ka gane ai? Ka fahimci karatun? Ba Allah cikin harkar nan. In ka ɓata ma kanka lokaci, ka ɓata ma kanka lokaci a banza. Idan ka sa harkar addini cikin siyasa nan, ka ɓata ma kanka lokaci. Saboda haka ku shiga, kuma kada ku je ku tare a jam'iyya ɗaya, a rarraba. Yawwa, a rarraba. Amma ban ce ka je ka jam'iyya wance ba, a'a, ka zaɓi wadda kaga tafi ci, wadda kaga tafi ci. Kuma wani lokaci in kaga an ciki an yi cunkoso wuri, to ba wurin. Ka gane? Sai ka koma wani wurin can, sai kaga ana ɗan gurgura sannu a hankali. Idan nan za a ba ku miliyan 10 ku 1000, nan kuma za a ba ku miliyan 1 ku 5, yaya? Ka fahimci karatun? Inda ka san za ka ci riba, ka je. Ka fahimci karatun? Inda ka san mene za ka ci riba, ka yi can. Kar ka yadda ka mutu a banza. Ka fahimci karatun? In ka mutu kana adawa, baka shiga inda za ka samu kuɗi ba, Allah ba zai baka lada ba. Ka fahimci karatun? Dan ba sallah bace, ba azumi bane, ba hajji bane, ba ka gane ai. Wallahi Allah ka fahimci abin da nake nufi. Zalika.
ذلك ومن يعظم شعائر الله فإنها من تقوى القلوب.
لكم فيها منافع إلى أجل مسمى ثم محلها إلى البيت العتيق.
Na'am.
ولكل أمة جعلنا منسكا ليذكروا اسم الله على ما رزقهم من بهيمة الأنعام. وإلهكم إله واحد.
Na'am.
فله أسلموا.
Na'am.
وبشر المخبتين الذين إذا ذكر الله وجلت قلوبهم والصابرين على ما أصابهم والمقيم الصلاة ومما رزقناهم ينفقون.
Allah ya cika lada. Dalik, ka fahimci wancan karatun. Idan ka gane, to ga wani doka nan gaba ko ga wata doka nan gaba. Wa man yu'azzim sha'air Allah, wanda duk ya girmama, ya kambama, ya ruruta, ya mutunta shari'o'i, alamomi, ƙa'idoji, tanade-tanade na Allah subhanahu wataala. Idan kana kallon sha'air, waɗannan ababen da za su gwada maka Allah, ita kanta Ka'aba ɗin tana kan gaba. Maqam Ibrahim tana nan, Safa da Marwa suna nan, ka gane ai, wurare daban-daban daban-daban daban da aka ce maka Arfa na daga cikin sha'airillah. Al-Mash'aril Haram na daga cikin mene? Sha'airillah. Saboda ka idan ka je ka ɓata ko kai ɓanna ko ta'addanci a ɗaya daga cikin waɗannan wuraren, to lallai ka aikata abin da yake ba daidai ba. Wanda duk ya girmama waɗannan ƙa'idoji da tsarika waɗanda Allah ta'ala ya ce a girmama, fa innaha min taqwal qulubi. Allah ya ce wannan ɗin na daga jin tsoron zukata. Ma'ana sai idan zuciyar mutum na da tsoron Allah zai iya tsare dokan Allah. Idan mutum bai da tsoron Allah, to ba zai iya tsare ma Allah doka ba. Ka fahimci karatun? Wanda duk baya tsoron Allah, to bai iya tsare ma Allah doka. Ita dokan Allah mai tsoronsa ne ke iya tsare ta. Mai tsoron Allah shi ke iya tsare dokan Allah, amma wanda baya tsoron Allah, ina wane shi? Ai ba zai iya ba. Wanda kaga ya riƙe matarsa tsakanin shi da Allah, to yana tsoron Allah ne. Wanda kuma ya gaza riƙewa, bai tsoron Allah. Shi riƙon mata, riƙon iyali ba kuɗi ba ne tarin kuɗi, zuciya ce. Akwai wanda na da abun amma bai iya matarsa komai. Akwai kuma wanda babu, ƙara-ƙara yake, amma a haka yake riƙe ta, kuma baka taɓa jin komai. Haka zai je ya buga buga, ya buga buga, ya buga buga, ya kawo a ci. Wani kuma haka zai je ya buga buga, ya buga buga, ya buga buga, ya buge shi kaɗai. Ka gane ai? Wahala yake sha, amma 'yan gidan sun fi shi shan wahala. Shi kuma wani a'a, wahala yake sha, amma kuma 'yan gidan suna samun sauƙi. Wani kuma na nan, billahi lazi, ga abun amma shi bai iya ma kansa, sai dai ma wani. Eh, akwai wanda shi dai a rigansa ba za ka taɓa ganin rigan shi kace yana da shi ba, amma matarsa ba ka taɓa rena ta. Eh, wannan mai ƙoƙari kenan. Amma dai baka kyauta ba. Eh, Allah sa ka fahimci karatun. Ai al'ahammu farko mai nemowa, sannan wanda ake nemowa da shi. A taru a rufa maka asiri. Ka fahimci karatun? Amma dai ina ce maka ka koyi bayarwa kafin ka samu. Idan baka iya bayarwa ba lokacin da kake da kaɗai, in ka samu da yawa ba za ka iya bayarwa ba. Yadda muke sa ido da kyau a gidajen da za mu shiga mu yi aure, matan da za mu aura, to ya kamata kuma iyaye, don Allah ku buɗe idanunku. Ku daina kallon abin da mutum ya zo da shi, ku je ku bincika ku ga asalin shi. Ku bincika, kuma bincike na faɗaɗa.
Hatta abokan shi, ku binciki abokan shi, yaya yake cikin abokan shi? Shin in ya samo zuwa yake kashe masu duka? Kada ku bashi mata, kada ku bashi. A'a, shi cikin abokan shi ba mai cin abin shi, kuma yana da shi amma ba wanda sai dai shi ya ci, to shi ma ka ku bashi mata. Ka ji karatun? Wanda duk abokanka suka ba da shaida cewa wallahi wani ba mai cin abin hannunsa, to ko ya auri matan, wala ba za ta ci shi ba, ba ta cin shi alaji. A riƙa bincike da kyau, a riƙa bincikawa. In uwa ji tsoron Allah shine kan gaba. Haƙƙi ne za a tambaye ka, nauyi ne, kai ne ka je ka gani har za ka yi ɗauka aka ɗora ma, to ka yi ƙoƙari ka yi bakin abin da Allah ta'ala ya hore maka. Allah ka taimaka mana, Allah ka agaza mana, Allah ka tallaba mana, Allah dukkanin abin da za mu ce kai to, Allah ka raba mu da shi. Allah ta'ala ya ce, zalika wa man yu'azzim sha'air Allah fa innaha min taqwal qulubi lakum fiha manafi'u. Allah ce kuna da amfanoni a cikin waɗannan dabbobi na ni'ima, ila ajalin musamman, zuwa wani lokaci abun ambato, umma sa'an nan mahilluha, inda za a je a yanka wannan dabbar a matsayin hadaya, ilal baitil atiq, za a kai ne zuwa ga ɗakin nan wanda yake da ɗaɗɗan ɗaki, ɗaki wanda yake ‘yantaccen ɗaki, ɗaki wanda yake duk mai neman kima da daraja da matsayi to sai yana buƙatar ya yi intima'i, ya karkata zuwa ga wannan ɗakin. Allah ce wali kullin, wali kulli ummatin dai ko wali kulli ummatin. Allah ce kowace al'umma ja'alna mansakan, mun sanya masu nau'in ibada na yanka, mun yi masu hakan ne liyadhkuru smallahi, dan su ambaci sunan Allah, ala ma razaqahum, akan abin da shi Allah din ya azurta su da shi, min bahimatil an'ami, na daga dabbobi irin na ni'ima. Har kullum Allah na magana dabbobin ni'ima, banda su kare, banda su doki, ka gane ai, biri ma baya ciki. A ci biri, wai kai a ci biri, wai shi wani wai ai a ci biri. To ina aya ta ci, ina Allah shi kada a ci biri? Allah dai sauwaka, Allah dai shirye ka dan abin nan. Allah sauwaka.
Amin.
Fa ilahukum, abun bautarku, ilahun wahidun, abun bauta ne ƙwara ɗaya tallin tal. Baka da wani abun bautan da ya wuce Allah, wanda duk ka bauta ma in ba Allah ba kayi asara. Falahu aslimu, gare shi kaɗai ya kamata ku sallama, ku miƙa wuyanku zuwa ga Allah. Allah ce wa bashiril mukhbitin, ka faranta ran masu ƙasƙantar da kawunansu, wa akhbatu ila rabbihim, waɗanda suka ƙasƙantar da kawunansu. Ka gane ai, ka zama mai ƙasƙantar da kai ɗan uwa, ka zama mai miƙa wuya, ka zama mai sallama ma Allah, ka zama mai dadayin Allah, ka zama mai cewa a bakin zaɓin da Allah ya maka shi ne. Amma duk abin da za ka yi, kar ka bugi ƙirji ka ce na isa ne. A ce ni Allah idan alkhairi ne tabbata mani, in aka san haka ne Allah hana mani. Kada ka ce di yadda za a yi, ni dai yadda na yunƙuro wannan yare idan har ba aure ta ba to hauka za ka yi, to za ka haukace din. Wallahi haukacewa za ka yi. Eh, haukacewa za ka yi. A ka ba mu Allah. Eh, ka ba mu Allah. Ka san duk wanda ke so in ya zo wajen ka ya ce maka addu'a, ka ce mashi to za mu yi addu'a in alheri ne, to tun daga nan sai ya fara sun koyi da kai, ce to akar makalla yanzu ana ganin ba alheri ciki.
Eh, ana ganin ba alheri a kan makallahu. Ani ina ganin akwai alherai, domin tun da aka fara abin nan kaza da kaza da kaza duk alheri ne. Allah ka iya mana da iyawarka. Su wane ne almukhbitina nan? Allazina, Allah ta'ala ce su ne waɗanda idza zukira Allahu, duk lokacin da aka ce Allahu, aka ambaci Allah, aka karanta Alƙur'ani, aka karanta dokokin Allah, suka ji ƙa'idoji da sharuɗa, wajilat qulubuhum, zukatansu sukan tsorata, sukan tsorata, hankalinsu yakan tashi. Wasabirina ala ma asabahum, kuma su ne waɗanda suke haƙuri da juriya akan dukkanin abin da ya shafe su. Wal muqimis salati, su ne waɗanda suke tsayar da sallah a bisa ƙa'idojinta. Wa mimma razaqnahum yunfiqun, kuma daga abin da muka azurta su da shi, Allah ta'ala ya ce suna ciyarwa. Ɗan uwa, ciyarwa, ɗan uwa, ciyarwa, annafaqa, ciyarwa. Idan ka ciyar kana da lada. Wanda ka ciyar ka samu me? Ka samu lada. Sannan kuma akwai abin da ba dan shi kai ba amma zai maka. Shine wanda ka ba zai ga kimar ka, zai ga darajar ka, zai ga mutuncin ka, ba dan wannan ka bayar ba, a dan Allah ne, amma kuma Allah ya san hakan za ta faru. Ita kyauta ko sadaka suna ƙara ƙauna da soyayya. Wanda duk kake ba zai soka, wanda duk kake hanawa ba zai soka ba. ‘Yan uwa, mu buɗe gidajenmu da kyauta, kyauta, sadaka, ciyarwa. Abinda Allah ya ce mun samu matsayin ne ta hanyar ciyarwa ɗin. Ar-rijalu qawwamuna 'ala an-nisa bima faddala Allahu ba'dahum 'ala ba'din wa bima anfaqu min amwalihim. Da wannan ciyarwan ne Allah ya baka girman fa. Da wannan ciyarwan ne ka samu daraja ɗin. Da wannan ciyarwan ne ka samu ɗaukaka a kanta. Amma yau ka zauna ita ke ciyar da kai. Allah sawwaka. Tun gidan na hannunka yanzu ya zama hannunta. Kana zaune ƙofar gida, ƙattina ta shiga gidanka. Saboda me? Saboda ana ɗan wake gidanka. Ko ana taliya da manja, ko ana wake da shinkafa, ko tuwo ake. Kawai illa iyaka kai dai an gama an zuba maka sahorami. Kai jama'a, kana kwance ƙattina kara kai na gidanka alaji. Subhanallah. Ban ce fara ba fa. Ka gane ai. Eh, ban ce fara, ka san akwai gidan fara shi ma. Shi ma za ka ga kawai, za ka ga ana duk wanda zo kawai babu burki. Assalamu alaikum kawai. Kai, la ilaha illallah. Hasbunallah wa ni'mal wakil. An samu matsala fa. Allah ka iya mana da iyawarka.
Amin.
Allah ya ce wal budna.
والبدن جعلناها لكم من شعائر الله لكم فيها خير فاذكروا اسم الله عليها صواف فإذا وجبت جنوبها فكلوا منها وأطعموا القانع والمعتر كذلك سكرناها لكم لعلكم تشكرون. لن ينال الله لحومها ولا دماؤها
Haka.
ولكن يناله التقوى منكم. كذلك سكرها لكم لتكبروا الله على ما هديكم وبشر المحسنين. إن الله يدافع عن الذين آمنوا.
Na'am.
إن الله لا يحب كل كوان كفور.
Allah dai cika lada.
'Yan uwa, mu ji da kyau. Dokan Allah ƙoƙari ake a ɗabbaka. E, gida a saki gida kowa ya shiga, akwai matsala. A ƙyale gida kowa ya fita, akwai damuwa. Ka fahimci karatun? Dole ne wanda zai shiga a san wane ne, kuma wajen wa zai je, kuma me zai yi. Dole wanda zai fita a san wane ne, kuma ina zai je, kuma me zai yi. Akwai aiki ba ɗan ƙanƙani ba, ‘yan uwa. Mu ƙara himma da ƙwazo, ‘yan uwa. Mu ƙara ƙoƙari, ‘yan uwa. Zamani na ƙara rugurgujewa, yana ƙara damalmalewa, yana ƙara cikurkuɗewa. Kullum abin da ba ka tsammani shi kake gani. Ɓangaren abin da ya shafi tarbiyya, abubuwa suna ƙara lalacewa. Ɓangaren abin da ya shafi zamantakewa, al'amura na ƙara lalacewa. Zumunci yana ƙara taɓarɓarewa. Sa'annan a cikin addinin ma ana ƙara shigo da shubuhohi. Shubuhohi alaji, shubuha, a ce maka kaza, a ce maka kaza, a ce ma kaza, a ce ma kaza. Tun ana cewa akwai addinin Musulunci, akwai addinin Yahudanci, akwai addinin Kirista, yanzu akwai addinin Fulani, akwai addinin Fulako. Fulako shi addinin, suna addinin su Fulako kawai, a zo a yi Fulako shine addinin. Yana nan shi ma yana ta baza capacity din shi a social media. Shi ma annabi ne, annabi ne na Fulako. A zo a yi kaza, a yi kaza, a yi kaza, don masu faɗa da Fulani ƙarya su ta sha ƙarya. Waye mutu waye dawo, suke da matsayi, suke da Najeriya, suna da manya-manya, daga cikin manya-manyan da suke da su haɗa ministan harkokin ƙasar waje da wane ne wane ne, duk suke da manyan. Ya za a ce su? Akwai matsala. Amma dai kada ka ruɗu, ka gane ai, kada ka ruɗu. A cikin Hausawa, a mu Hausa Fulani, a yanzu mu Hausawa daban, Fulani daban, akwai matsala. Da'awar mu Fulani ne tsantsa, a'a mu Hausawa ne tsantsa, waye mutu waye dawo, dole a zo a mai da al'amura kan yadda suke. Dukkanin masarautun nan a asali a hannun Hausawa suke, Fulani sun zo sun karɓe, a maida masu haƙƙi haƙƙinsu, wace cewa kai, akwai matsala. Kuma tun abin ana yin shi a ɓoye, a ɓoye, a ɓoye, ya fito sai ƙara fitowa yake fili.